Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Talata, wanda ya daidai da 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 10 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiyya. A wannan majalisi na tarjamar maganganun malamai cikin tafsirin Ƙur'ani mai girma, zama na 16 a wannan shekara ɗin, kuma muna karatu ne har yanzu a cikin Suratul Baqara, wanda mun karanta ayoyi a jiya: innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah, har zuwa wato ainihin faɗin Allah, wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Allah ya tabbatar mana babu wani abun bauta bisa ga cancanta sai shi ɗaya tilo. To a yanda kuma ɗabi'ar Ƙur'ani take, idan Allah ya kore duk abun bauta sai shi kaɗai, to yakan biyo baya da dalilan da ya sa za a bauta masa shi kaɗai, wanda shine abin da ayoyin da za mu karanta a yau suke magana. Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
A cikin wannan aya ɗin Allah yake cewa inna fi khalqis samawati, tabbas a cikin halittar sammai, a cikin halittar sammai, wal ardi, da ƙasai, waqtilafil laili, da jujjuyawar dare, wannan hari, da yini, wannan ya zo, wannan ya tafi, wani lokaci wannan ya fi tsaho, wani lokaci wannan ya fi tsaho, shine waqtilafil laili wan nahari, sassaɓawar dare da yini. Wannan in yana nan, to lallai wannan baya nan, in wannan ya zo kuma wannan zai tafi. Haka kuma wani lokaci kamar lokacin sanyi, za ka tarar da dare ya fi tsaho, amma a lokacin zafi, lokacin damuna, za ka tarar da yini ya fi dare tsaho. To duk wannan yana cikin waqtilafil laili, zuwan rana da yini da dare, wal fulkin lati tajri fil bahari, da kuma alfulk. Alfulk wannan ku asufunu kenan, haka ake cewa alfulku idan jam'i ne, amma ana ta'anisinsa idan guda ɗaya ne. Wal fulkin lati, kai, ana ta'anisinsa idan jam'i ne. A wal fulkin lati, kaga anan ta'anisi ne, ana nufin asufunu, kwale-kwale, allati, wadda, tajri fil bahari, suke kai komo a cikin teku, su ɗauko kaya daga nan su kai nan, su ɗauko daga nan su kai nan, bima yanfa'un nasa, suke kai komo da abin da yake amfanar mutane. Su tafi India su ɗebo abin da za su kai Europe, su kai Europe su ɗebo abin da za su kai India daga nan su kai ƙasar Larabawa. Haka dai suke yawo har a wannan zamanin namu, su ɗebo motoci daga ƙasar da suke ƙera motoci su kai wa ƙasar da ba sa ƙerawa, su ɗebo man fetur daga inda suke da man fetur su kai inda babu, su yo dakon shinkafa a ruwa su kai inda ake buƙata, su yo dakon injina kaza su kai guri kaza. Haka koyaushe suke yawo a cikin ruwa, bima yanfa'un nasa, da abin da zai amfani mutane. Allah ya ce wa ma anzalallahu minas sama'i, da abin da Allah ya saukar daga sama, min ma'in, na ruwa, fa ahya bihil arda, sai ya rayar da ƙasa da wannan ruwa da ya saukar daga sama, ba'da mautiha, bayan ƙasar ta bushe, ta ƙeƙashe, ta mutu. Wa batha fiha, kuma Allah ya watsa a cikin ita duniya ɗin, a ban ƙasa, min kulli dabbatin, na kowace irin nau'i na dabba. Ga raƙuma nan, ga jakuna nan, ga dawaki nan, ga kuraye nan, ga zakuna nan, ga kyankyasai nan, ga ɓeraye nan, ga zomaye nan, ga mutane nan, dabbobi kala-kala, wasu ka san su, wasu baka san su ba. Allah ya baza su a filin duniya, na wani nau'i suna bambanta da na wani nau'i. Yanzu awakin da suke ɓangaren sabana a Afirka za ka ga ba irinsu ba ne waɗanda suke rayuwa a wajen da ake ƙanƙara, ake sunu. Za a ga gashinsu ba iri ɗaya ba ne, yanayin halittarsu ba iri ɗaya ba ne ba. Awaki da tumakin Larabawa za ka tarar ba shi ne irin na Afirka ɓangaren baƙaƙe ba. Haka kuma ɓangaren baƙaƙen ma, awaki da tumaki na Mali za ka ga ba irinsu ne na Najeriya ba. Haka Allah ya watsa dabbobi a ban ƙasa iri-iri, kala-kala, a guri daban-daban. Allah ya ce to duk wannan da ya yi, wa tasrifin riyahi, da kuma caccanjawar iska. Wannan wata iskar busasshiya ce, babu ruwa a cikinta, wannan kuma mai ɗumi ce, akwai ruwa a cikinta, waccan busasshiya, wannan mai danshi, wannan kaza. Iska kala-kala Allah ya yi ita. Wasahabil musakhari, da girgije abun gudanawa, baina sama'i wal ardi, tsakanin sammai da ƙasai. Duk wa'annan Allah ya ce la'ayatin, wasu alamomi ne da suke tabbatar ma da Allah fa wa ilahukum ilahu wahid, la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Wannan duk ayoyi ne, alamomi da suke tabbatar ma da wannan. Amma sai Allah ya ce liqaumi ya'qiluna, amma ga mutanen da suke iya hankaltar gaskiya. Wa'anda ba sa iya tsinkayen gaskiya su hankalce ta, duk yadda kai musu bayani za su kalle ka su ce su atheist ne, babu Allah, ba su yarda akwai Allah. A daidai lokacin da da zai kulle ɗakinsa, sai ya je ya dawo, sai ya tarar da ɗakin an shirya kayan abinci da lemu da kaza, ya buɗe ya shiga, icewa ya kawo wannan kaya? Aka ce ai ba wanda ya shigo, kawai haka abubuwan kawai da kansu suka bullo. Ba zai yadda ba, zai ce ƙarya ne. Kamar tattaunawa da aka yi da ɗaya daga cikin magabata da wani da yake cewa babu Allah, in ban manta ba Imamu Shafi'i ne. Da aka zo tattaunawar, sai shi magabacin ya yi jugum haka kamar wani abu yana damunsa, kafin a fara debate kenan, kan a fara munazara. Sai shi abokin munazara ice mar, a ya na ganka duk cikin damuwa ne? Ice ai wani abu ne yake bani mamaki. Ice wani jirgin ruwa ne mai girma ya dumfaro daga teku yana tafiya, ya kai kaya guri kaza ya sauke, amma an tabbatar Babu wanda ya loda wa wannan jirgin ruwa kaya, babu wanda yake tuka wannan jirgin ruwa, haka kawai da kansa yake ebo kayan ya zo ya kai. Sai ce a wannan ya ƙarya ne. Sai ce oke, sammace da ƙasa da duk taurarin da suke cikinta suke kaiwa su kawo suke gudanawa, su ne ka yadda babu wanda ya tsara su su tafi a haka, amma jirgin ruwa baka yadda ya taho shi kaɗai ya ɗauko kaya babu matuƙi ba ko? To daga nan fa buhita allazi kafa, kaga munazara ta tashi kenan. Imam Ibn Kathir ya ce, ya ƙulu ta'ala, Allah a wannan aya ne yana faɗa ina cewa inna fi khalqis samawati wal ardi, tabbas cikin halittar sammai da ƙasai, tilka firtifa'iha wa latafatiha, cikin halittar sammai da ƙasai na gininsu da halittarsu da kaza da taurarin da suke cikin sammai, da yanda ya tsara wa kowanne titi, orbit, galaxy galaxy daban-daban, rukunin duniyoyi daban-daban, kuma kowace duniya, kowane tauraro yana da orbit ɗinsa da yake yawo a kai, akwai titinsa da yake kaiwa ya komo, baka taɓa jin an yi haɗari an ci karo ba. Wannan a cikin wannan akwai alama da take nuna wato ainihin samuwar Allah. Da yanda Allah ya halicci duniya, ya kafa duwatsu a cikinta, ya zuba arziki a cikinta na zinare da azurfa, izuba diamond a ciki, isuka man fetur a cikin ƙasar, ya keta mata ƙoramai da koguna da za a ringa shan ruwa a ciki, yake fitar da tsirrai a kanta, ike kaza. Duk wannan yana nuna ma lallai akwai alamu da suke nuna samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce, "Lashamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wala lailu sabiqun nahari." Ice haka Allah ya halicci ni kuma haka Allah ya halicci dare, ga sunan waqtilafil laili, sassaɓa wasu. Allah kuma ya ce, "Lashamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara." Kuma a rana ba za ta taɓa zuwa ta ci karo da wata ba. Ka taɓa ji an ce ga yana an yi karo da rana da wata? Kai karo nawa kuke yi a ababen hawanku? Kana gani ba bacci kake ba, ɗan uwanka yana gani ba bacci yake ba, amma sai wanda ya taho ya bugawa wannan. Amma su halittun sama, duk girman rana da wata, yanda Allah ya halicce su tun da ya halicci duniya kawo yau, baka taɓa ji an ce ai ga rana ta bar layinta da take bi ta tafi layin wata sun yi karo ba. Shine Allah ya ce lashamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara, sai ya ce walal lailu sabiqun nahari. Sannan dare baya taɓa rigayar yini. A ce haka kawai yini bai gama awanninsa ba, mun yi sallar azahar muna jiran la'asar, kawai sai dare ya zo ya ce wa yini, kaga da Allah ni ba zan iya jiran ka ba. Allah ya ce ba za ka taɓa ganin haka ba. Dole sai yini ya ƙare yanda muka tsara, sannan kuma dare ya zo. Shine wato ainihin Allah Maɗaukakin sarki ya ce walallailu sabiqun nahari, sai ya ce wa kullum fi falaki yasbahun. Ice kowanne a cikin wa'annan taurari, rana da wata, yana gudanawa ne akan falakinsa. Shine abin da astronomers, shine abin da geographers suke cewa orbit, titi da kowace duniya take yawo akai. Duk duniyoyin nan da kake gani kuma fa ba su da iyaka, ba a san iyakarsu ba. Akwai abin da a cikin universe, sararin sama subhana, ake cewa galaxy. Galaxy rukuni ne, ƙungiya ne na duniyoyi. Duk rukuni ɗaya, shi galaxy ɗin na a cikin sama bai da adadi, ba a san bai da adadi, kawai gashi nan kamar tsakon kwani ne a duniya. Suna da adadi? Ba su da adadi, Allah ne kaɗai ya san adadinsu. To haka galaxy yake a cikin sama. To kowane galaxy kuma ƙwaya ɗaya, wannan galaxy galaxyn da ba su da adadi, kowane galaxy ɗaya za ka samu duniyoyi dubu ɗaruruwa a ciki. Mu galaxyn da duniyarmu take ciki ana ce da shi Milky Galaxy.
A cikinsa masana suka ce duniyoyi 300,000 ne a ciki. A wannan galaxy ɗin mai duniyoyi 300,000 a ciki kake da solar system. Shi wannan solar system ɗin shi kuma shi ma wani rukuni ne na wasu duniyoyi su tara wanda suke tare da rana. A cikinsu akwai irin su Jupiter, akwai irin su Mercury, akwai irin su Neptune, akwai irin su wance. A ciki akwai Earth, wannan duniyar da muke rayuwa a ciki. Kuma za ka iya samun duniya ɗaya da ta ninninka wannan duniyar sau dubunnai. Da za ta rikito ta faɗo wannan duniyar ko kamar giwa ce ta zauna a kan kiyashi, haka za ta lulluɓe ta. To haka Allah ya yi duniyoyin nan ba iyaka, ya sake su a sama. Wannan zai nuna ma ashe Allah baya neman komai a wajenmu. Mu ɗin a cikin halittun duniyoyin da suke cikin sama wani abu ne idan ka kwatanta mu da sararin subhana, ba mu kai girman silai a faɗin duniya ba. To shine a nan ɗan gurin muke takure. To wannan halittar da Allah ya yi a sama kuma duk yawan nan nasu, kowanne kuma ya zana mar falakinsa wanda a kai yake bi yake yawo, ba zai taɓa tafiya ya je ya ci karo da wani ba. Biliyoyin duniyoyi da taurari suna yawo a sama, planets a sama, amma kowanne yana da layi, ba zai je ya ci karo da wani ba. Wannan yana nuna ma ƙudura da ikon wanda ya wannan halittar. Shine Allah yake cewa la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wal laylu sabiqun nahari. Sai ya ce kullum fi falaki yasbahun. Ibn Kathir ya ce wa taratan yatulu haza wa yaqsuru haza. Wani lokacin wannan yayi tsaho tsakanin dare da yini, ya fi ɗan uwansa tsaho, wani lokacin kuma wannan ya fi tsaho. Wa taratan ya akhuzu haza min haza summa yata'awadani. Yace wani lokacin wannan ya yabci lokacin wannan, wannan ya shiga lokacin wannan, kaga wannan ya fi wannan tsaho, wannan bai kai wannan tsaho ba. Haka kuma wani lokacin shi ma ya rama, ya ƙara wafto lokacinsa. Haka ake. Wata ran yini ya fi tsaho, in a yanayi ya ƙara canja sai ka tarar kuma dare ya fi tsaho. Wata ran kuma ka tarar da su kai ɗaya kan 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 awa 12 biyu kowa zai ice. Kamar yadda Allah yake cewa yulijul laila fin nahari, Allah ne yake cusa dare a cikin yini. Me yake nufin cusa dare a cikin yini? Dare ya shiga cikin yini ya ɗan wafto wasu awanninsa. Za ka ga kafin azumi za ga 6 saura mun yi sallar magariba. Kaga dare ne ya shigo cikin yini ya wafci wani abu, kuma Allah ne ya cuso daren a cikin yini. Tun 6 saura ya cuso shi cikin yini ya fara. Allah maɗaukacin sarki ya ce wa yulijun nahara fil layl, wani lokaci kuma sai ya cusa yinin a shi kuma a cikin dare. Kaga an tura har 7 saura malam ba a yi sallar magariba ba. Yinin ya shiga ya cusu cikin wato ainihin dare. Ai Ibn Kathir ya ce abin da ake nufi yazidu min haza yana wa fi haza, ya ƙara a cikin wannan, ya ko kuma ya raga a cikin wannan, ya ƙara a cikin wannan. Ice wal fulkin lati tajri fil bahri bima yanfa'un nasa, abin da Allah yake nufi da al fulki, kwale-kwale, allati waɗanda, ko ka ce jiragen ruwa waɗanda tajri suke kai kawo fil bahri a cikin teku, bima yanfa'un nasa, da abin da yake amfanar mutane. Abin da ake nufi fi taskhiril bahari bi hamli sufuni, Allah yana magana ne dangane da gudanar da teku da yake yi ta hanyar da tekun take ɗaukar wa'annan jiragen ruwa min janibin ila janibin, daga wannan gaɓar ƙasa zuwa waccan gaɓar ƙasa, lima'ayishin nasi, don su ɗauko ababar buƙata na rayuwa na mutane daga nan su kai can, daga nan su kai can. Walintifa'i bima inda ahli zalikal iqlimi, kuma 'yan wancan gari su amfana da abin da wa'ancan gari suke da shi. Wa naqlu hadha ila haula'i, Wa ma inda ula'ika ila ha'ula'i, da ɗauko kayan da suke gurin wa'ancan a kai gurin wa'ancan, kuma a ɗauko kayan gurin wa'ancan a kai wa wa'ancan. Da Allah ne wannan. Kaga wani jirgin ruwa a ce ma wata 6 ake ana masa lodi, malam. Wata 6 ake ana man lodi, kuma in ya zo wata 6 za a yi ana sauke lodi. Ya kwaso daga can ya kawo wa nan su amfana, kuma zai kwasi kayan nan ya kai wa can su masu amfana. Ko jiyan nan na ga irin jirgi ma lokal namu ma, wata hanya ce idan aka zo sai an yi kutu. Motocin da kake gani suna zuwa golf golf ɗin nan, kaga sun yi lodi suna tafa kaman kayan zai ja su. To in suka je irin wannan guri kuma sai su hau kan wannan jirgin ruwan, ba ɗaya ba fa, ba biyu ba, guda kaza, sai su hau kai tare da lodinsu ya ƙetara da su can gaɓar, sai su ƙara fita su ci gaba da tafiya. Wannan fa lokali kenan a ɗan tsukinmu da muka haɗa muke yi. To manya kuma na kan teku me kake gani? Wa'annan tirelolin da kake gani, motocin nan da suke aiki a kan titi, kana ganin kaza, kwantenonin nan da kake gani, duk jirgin ruwa ne yake kwaso su daga guri kaza ya kai guri kaza. To Allah yake wa mutane ishara da cewa su sani fa Allah ne yake gudanar da tekun da yake ɗaukan wannan jirgin ruwan ya kai can ya kai can. Kuma abin da zai baka mamaki, a daidai lokacin da wannan jirgin ruwan yana kai bai nutse ba daga can ya je can, da kuma za ka ɗauki ƙwandala ka jefa, ita kuma sai ta nutse. Kai ma ɗin nan da za ka je ka tsulluma a cikin ruwan kuma kai ma sai ka nutse. Bayan kai ɗin kuma baka kai girman kan ƙuda ba in an kwatanta nauyinka da wannan kwale-kwale, amma shi bai nutse ba. Allah Maɗaukakin sarki yake nuna wa mutane wannan shi ya wannan. Allah ya ce wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, da abin da Allah yake saukarwa daga sama na ruwa sai ya raya ƙasa da shi bayan ƙasar da ta mutu. Kamar yadda Allah yake cewa wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyaynaha. Allah ya ce aya a gare su, wato ainihin al-ardul maita, ƙasa matacciya, sai kuma ahyaynaha, sai mu rayar da ita. Allah ya ce wa akhrajna minha habban, mu fitar da ƙwaya daga cikin wannan ƙasa da take da matacciya, yanzu muka rayar da ita muka fitar da ƙwaya, ko ƙwayar gero, ko ƙwayar shinkafa, ko ƙwayar dawa, ko ta masara, ko ta alkama, ko ta kaza. Allah ya ce faminhu ya'kuluna, daga kuma wannan ƙwayar ne suke ci. Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta bayani ya ce wa mimma la ya'lamuna, har ma ababa za mu halicci abin da ma ba su sani ba. Allah ya ce wa batha fiha min kulli dabba, kuma Allah ya yada a cikin duniya ɗin na nau'in dabbobi kala-kala. Duk wata dabba da ka gani a ban ƙasa, Allah ne ya halicce ta, ya sake ta kuma take yawo a ban ƙasa ɗin. Ibn Kathir ya ce alakhtilafi ashkaliha, tare da sassaɓawar yanayinsu, wa alwaniha, da launinsu, wa manafi'iha, da amfaninsu. Wata dabbar za ka ga amfaninta kawai sai dai a hau, wata dabbar kuma amfaninta a wajen mumine kawai sai dai ta mana gadi kamar kare. Wata dabbar kuma za ka ga a hau, a ci namanta kuma a sha nonanta, kamar wace dabba? Kamar doki, a hau, a sha nonansa kuma a ci namansa. Kamar raƙumi, a hau, a sha nonansa kuma a ci namansa. Allah ya sa an gane. Wata kuma sai dai ka sha nonon kawai ka ci nama, kamar akuya da tinkiya da rago. Kaga ai ba za su hau ba ko? Sai dai kawai ka ci naman ka sha nono. Allah ya sa ana gane. To gashi nan kowace da irin amfaninta. Wata kuma ma, wata ma kuma ta sutura ake da ita. Sutura ake da ita. Na? Na? Eh, doki na ce mana. To me kake so ka ce? Eh, a ci namansa a sha dokinsa, a ci namansa a sha nonansa kuma a hau. Mene?
Da naman doki da naman saniya duk abu ɗaya ne, duk halak ne a ci. Hadisi ya tabbata, Bukhari da Muslim, ruwayar Asma'u 'yar gidan Sayyidina Abubakar, ta ce naharna farasan inda Rasulillahi fil Madinati. Ta ce mun yanka doki a gaban manzon Allah yana raye a garin Madina, muka cinye shi. To yaya? Malikiya suna cewa ba a cin doki, amma su suwaye su da za su halatta haram? Inil hukumu illa lillah. Akwai wani da yake cewa kaza halak ne ko kaza haram ne in ba Allah ba? Babu. Saboda haka Malikiya, Imamu Malik, kowaye ya ce kaza haram ne, matuƙar Allah ya halatta, manzo Allah ya halatta, ko kula shi ba za a yi ba. Da ma za ka ajiye halaccin da Allah ya yi, ka ɗauke nasa haramcin, to yanzu shi kake bauta ba Allah. Allah a Suratu Tauba ya zargi Banu Isra'ila cewa ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun riƙi malamansu da masu yawan ibadarsu ababen bauta kuma bayan Allah. Sai suka taho gurin Annabi suka ce, to mu yau Ƙur'anin ka fa ya mana ƙarya. Kamar yaya muku ƙarya? Suka ce, mu ba malamanmu da kake gani, mu ba ma bauta musu, kuma gaji Ƙur'anin ka ya ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. A ina muke bauta musu? Sai Annabi ya ce, a abun ba na jayayya ba ne. Sai ce su malaman naku ba sa zuwa a cikin littafin da aka ba Annabi Musa a Taura, abu halak ne, amma malaman naku sai su haramta muku, sai kuma ku ajiye halaccin da yake cikin Attaura, sai ku ba haramcinsu. Ana yin haka? Suka ce eh, ana yi. Sai ce ba a zuwa kuma a cikin littafin ku na Attaura abu haramun ne, amma su malaman ku sai su ce ku yi, ba komai, halak ne, kuma ku ajiye haramcin cikin Attaura ku ɗauki nasu. Ba ku yi? Suka ce eh. Yace wannan ita ce bauta musu. To kai ma yanzu Ƙur'ani ya halatta abu, hadisi ya halatta abu, Annabi ya halatta abu, wani ya haramta ko wata mazhaba ta haramta, kuma ka san Allah da manzon Allah sun halatta, sai ka ajiye halaccin Allah, ka ajiye halaccin manzon Allah, ka zo ka ɗauki nasa haramcin, to fatilka ibadatuhum, ai ka bauta wa mazhabar ka kenan. A me Allah yake nufi da afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu? Yanzu baka ga wanda ya ɗauki abin bautarsa shine son zuciyarsa ba? Yanzu ta aina zaka ga son zuciyarka ka bauta masa? To amma me ake nufi? Ya zamana son zuciyarka ne yake halatta ma ko haramta ma, abin da ake nufi kenan. Allah ya ce kaza haram ne, amma zuciyarka tana so, ta halatta ma, sai ka ƙi, ka bar na Allah, sai ka bi son zuciyarka. To yanzu shine mutum ya riƙi son zuciyarsa abun bautarsa. To duk abin da kuma ka riƙa shi yake halatta ma ko ya haramta ma kuma bayan Allah, to shine yanzu abun bautarka. Shine Allah ya ce inil hukmu illa lillah. Shin akwai wanda yake halatta ko ya haramta in ba Allah ba? Babu. Saboda haka kenan doki menene? Halak ne. Duk wanda ya ce haramun ne, ya kawo inda Allah ya halatta a inda Allah ya haramta. Saboda al'aslu fil ashiya al'ibaha, asali cikin duk abin da yake ba ibada ba, ya rayuwar mu yau da gobe, riga da za ka sa, ka gane, abinci da za ka ci, abin sha da za ka sha, gida da za ka zauna a ciki, wata magana da za ka yi, wani tsalle-tsalle da za ka yi da jikinka, ai duk wannan ba ibada ba ce, abu ne na rayuwarka. Ko ciniki, harkar kasuwanci da za ka yi, asali komai a cikin wannan halak ne. Wanda ya ce haramun shi ne zai kawo hujja. Za kuma mu karanta ayar da ta tabbatar da wannan ka'idar nan gaba. Za mu zo mu karatun nan gobe ko jibi. Allah ya sa an gane. To doki abin hawa ne, abinci, abin kaza, saboda haka yana cikin al'ashiya. Cin doki ibada ne? Ibada ne? Ba ibada. Cin awara ibada ne?
Cin abinci ibada ne? Cin nama ibada ne? To doki in ka yanka shi nama ne, in zaka ci ibada ce? Ba ibada ba ce. To yana cikin al'ashiya al'asulu fihi al'ibaha, asali ya halatta a ci. Wanda ya ce haramu shine zai kawo hujja. To bai da hujjar da zai kawo da ta haramta, na ɗaya kenan, daga Allah ko manzon Allah. Na biyu kuma mu muna da hujja, hadisai da suka halatta. Kaga ba za mu saurare shi ba, ba za mu saurare shi ba, sai dai in kuma so muke mu bauta masa, to lokacin kuma sai mu bauta mar. Wani zai ce, a to su manyan malamai da suka gabata suna haramtawa, yaya? Sai mu ce wata shubuha ce suke da ita suka tafi a kai, saboda haka sun yi kuskure, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, amma ba za a bi su akan kuskure ba. Kamar yadda da wani zai zo kuna tafiya tare da shi, yana gabanka, zai je ya sa ƙafarsa, yana sa ƙafarsa sai ya ƙone ta babbake ya fito da ita, ai ba za ka je ka sa ƙafarka ba. To kamar haka ne, ba za su yi kuskure mu ma mu zo mu mai da ƙafa akan kuskuren da suka yi ba, bayan gaskiya ta zo mana daga wajen Ubangijinmu. To kaga dai malam Magaji, kai ka tsayar da mu, ka ci mana lokaci akan dokin nan. In kana da shi, in ya kasa, kaga ya karye ba zai hau ba, kuma kai baka ci, kai mun magana da Allah. Kaji?
Ni zan yanka shi ma.
Kai mun magana. Allah maɗaukakin sarki ici wa batha fiha min kulli dabba, ai Allah ya halicca dabbobi kala-kala ya watsa su a cikin duniya, kuma kowanne da irin yanayinta da kuma amfaninta, wa sighariha wa kibariha, wasu manya wasu ƙanana, wa huwa ya'lamu zalika kullahu, kuma Allah ya san dabbobin nan gaba ɗayansu, wa yarzuquhu, kuma shi yake azurta su, la yakhfa alaihi shay'un min zalika, ba wata dabba ko wani ƙwaro da yake ɓacewa Allah, kamar yadda dai Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba a ƙasa, tururuwa ce, cinnaka ne, a kiyashi ne, kare ne, zaki ne, barewa ce, raƙumi ne, giwa ce, ba wata dabba kowace ce illa alallahi rizquha, face arzikinta, ciyarwarta a gurin Allah ike. Wa ya'lamu mustaqarraha, Allah ya san inda take kai ta komo, take yawo in dare yayi, ya san inda take koma ta kwana. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce ana nufi wa ya'lamu mustaqarraha. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wa ya'lamu mustaqarraha ana nufin Allah ya san lokacin da aka ɗau cikinta da lokacin da za a haife ta. Wa mustauda'aha, Allah ya san makomarta. Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'ud suka ce Allah ya san a inda za ta mutu a binne ta. Wannan kuma yake nuna ma ashe asali idan dabba ta mutu, ita ma me za a yi? Binne ta za a yi, ba kawai yadda ita za ka yi ta kumbura, ta yi mushe, ta damu mutane da ɗoyi ba. Binne ta za ka yi. Ka sake naggenka ta kasa, baka yanka ba, to aiki ya same ka, ga asara ta nagge, ga kuma biyan kuɗin haƙa. Ai haƙa a binne. Allah ya san inda za a binne ta. Kullum fi kitabin mubin. Allah ice duk wannan fa halittun da ya gani suna rubuce a bayyana cikin Lauhul Mahfuz. Allah ya ce a wannan ayat ta gaban mu, tasrifin riyahi, da sassauyawar wato ainihin iska, wata ya kaɗo ta daga kudu, wata daga arewa, wata ta zo daga gabas, wata ta zo daga yamma, wata tana ɗauke da ruwa, wata busasshiya ce tana ɗauke da ƙura. Iskar damuna tana ɗauke da ruwa, iskar sanyi tana ɗauke da ƙura. Kaga ana hazo da sanyi, amma da damuna kuma sai kaga babu hazon, sai kaga ana ruwa. Duk iskokin ne kala-kala. Malamai kuma a wato ainihin da yare kala-kala sun yi rubutu akan nau'ika na iskoki da kuma ɗabi'unsu Da yanda Allah yake gudanar da su, da yanda Allah yake sarrafa su wajen samar da ruwan sama, da yanda Allah yake amfani da su wajen sadar da jima'i tsakanin bishiyu. Kun san bishiyu ma sai sun yi jima'i sannan ake haihuwa, abinda masana suke cewa pollination. Allah sai ya turo iska ta ɗebi irin haihuwar namijin bishiya an sa wa macen, an gane, sannan za a yi sami 'ya'ya. Kaga duk Allah ne yake gudanar da wannan. Allah yake cewa wasahabil musakhkhari baina sama'i wal ard, da gajimare girgije da Allah yake gudanar da shi tsakanin sama da ƙasa. Ibnu Kathir ya ce sa'irun baina sama'i wal ardi, yana gudana tsakanin sama da ƙasa. Musakharun ila ma yasha'u Allah, yana mai abun gudanawa zuwa ga inda Allah ya so, min al-aradi, na faɗin ƙasa, wal amakina, da kuma wato ainihin gurare, kama yusarrifuhu ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya so ya sarrafa shi. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin al'ummatan da suka gabace mu, wani yana cikin tafiya da damuna, kawai sai ya ji a cikin gajimare ana cewa gonar wane za a kai wannan, gonar wane za a kai wannan. Ya ce sai ya dinga bin wannan gajimare har sai da ya zo ya ga wannan gona, sannan ya ga ya zub da ruwa a wannan gona. Ijira ya nemi wannan mai gona, yake tambayarsa, kai kuwa me kake yi? Na ji ana cewa a cikin gajimare gonar ka za a kai wannan ruwa. Kaga wannan yana nuna ashe duk gajimaren da ka gani, Allah ya gama yin budget, an san litar ruwa kaza ne, mililita kaza ne a ciki, kuma za a zubar da shi ne a guri kaza, tsirrai kaza za su sha, kwari kaza za su sha, tsuntsaye kaza za su sha, a gidan Alhaji wane za a tara a indararo a yi girki da shi ko a yi alwala da shi, ko ɗan gidan Alhaji wane zai ɗebi kofi ɗaya a ciki ya sha. Allah duk ya gama abin nan. Shi yasa Allah ya ce duk wannan fala ayatin liqaumi yaqiluna, ai fi hazihi al-ashiya, cikin wa'annan abubuwa akwai dalalatun, dalilai, bayyinatun, wanda suke a sarari, ala wahdaniyatillahi ta'ala, cikin kadaitakar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayar kuma tana daidai da aya da take can ƙarshen Suratu Ali Imran da Allah yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi, tabbas cikin halittar sammai da ƙasai, waqtilafil laili wan nahari, da jujjuyawar dare da yini, la ayatin, akwai alamomi da suke nuna samuwar Allah da kaɗaitakarsa, li'ulil albabi, ga ma'abuta hankali. Allah ya ce allazina yadhkuruna Allah qiyaman, waɗanda suke ambatan Allah a tsaye, wa qu'udan, suna ambatansa a zaune, wa ala junubihim, suke ambatansa hatta akan tsagin jikinsu suna daga kwance, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati, suke tintintini cikin halittun sammai, wal ardi, da ƙasai, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ma khalaqta hadha batila, ba zai yiwu ka halicci wannan halitta haka kawai da wasa ba, lallai ka yi ta ne da hikima da ƙoƙarin nuna wa duniya da halittunka cewa kai kai ɗai kake fa, kai ka cancanta a bauta maka. Subhanaka, tsarki ya tabbata daga duk abin da ake haɗa ka da shi cikin bauta, tsarki ya tabbata gare ka daga dukkan tawaya da ake jingina maka. Faqina azaban nari, Allah ka nisantar da mu, ka kare mu daga azabar wuta. To wannan aya tana kama da waccan aya din. Allah madaukakin sarki sai ya ce
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Na'am.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا.
Na'am.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Allah Maɗaukakin sarki a wa'annan ayoyi yana ba mu labari na uwar watsi da za a yi tsakanin mushirikai da abin da suka rayu suna bautawa, tsakanin ɓatattu da wa'anda suka bi su akan ɓata, tsakanin malaman bid'a da 'yan bid'ar da suka bi su akan bid'arsu. A ranar lahira za a yi uwar watsi, kowa ya barranta daga kowa. Allah ya ce wa minan nasi, kuma tabbas daga cikin mutane akwai man wanda yattakhizu min dunillahi andadan, yattakhizu yake riƙa, min dunillahi wani koma bayan Allah. Wannan wanin gunki ne, wannan wanin mala'ika ne, wannan wanin annabi ne, wannan wanin wani shehi ne, wannan wanin wata bishiya ce, rana ce, ko wata ko kabarin wane ne. Za ka tarar da shi yattakhizu min dunillahi andada, yana riƙar wani Allah a matsayin kishiya ga Allah, ya mai da shi kini ga Allah. Yuhibbunahum, ka gansu suna son wannan abin, ka hubbillahi, kamar yanda ake son Allah. Irin san da Allah ake yi wa, sai ka ga yana yi wa wani Allah irin wannan soyayya. Wannan wani Allah fa kowaye, ko mala'ika Jibrilu ne, ko Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, ka je ka so shi ka hubbillahi, irin san da kake yi wa Allah, to ka riƙe shi sa'a kishiya ga Allah, kuma kai mushiriki ne. Kuma in kun je lahira, babu manzan Allah, babu kai, babu mala'ika, babu kai. Zai ce babu ruwansa. To ballantana wani shehi, ballantana wani kabari, ballantana wani malamin ka, ballantana kuma son zuciyarka. Allah ya ce wallazina amanu, su kuwa waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillahi, masu tsananin soyayya ne ga Allah. To ka gani, ashe wanda yake son Allah fiye da kowa da komai, wannan shine yayi imani. Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Ni da wani bawan Allah na tattauna da shi, yake gaya min shi wallahi ya fi son Annabi Muhammadu akan Allah. Shi gani yake yin wai hakan wai addini, hakan shine son manzan Allah. Ya buɗi baki, ni da shi ya gayan wannan, ya fi son Annabi Muhammadu akan Allah. To wannan ya faɗa ne da harshensa, amma za ga wasu lisanu halihim yana nuna haka. Wasu za ga mutane da yawa yanayinsu ba su furta ba, amma yanayinsu yana nuna haka. Za a zo a ci mutuncin Allah, a zagi Allah, a ce Allah yana da ɗa, a yi shirka ga Allah, ba su damu ba. Amma da wani zai zo ya faɗi wata magana a kan manzan Allah kuma, sai su kashe shi a take a wajen. To me ka fahimta kenan? Me ka fahimta? Na? Ya fi san manzan Allah. Yanzu bari ka gani, bari ma wani misali guda biyu. Akwai wata waƙa da 'yan faira suka yi, "Baba uban Allah Inyasi, baba uban Allah Inyasi." Wannan ba zagin Allah ba ne? Yawwa. Akwai kuma wani shi ma ɗan faira, Abdul Inyas, da ya ce ko Muhammadu zai fito daga kabarinsa daga Madina ya zo nan, sai mun taka kansa akan Ibrahim Inyas. Wannan ba zagin Annabi ba? To amma a wanne muka tada hankali Kano kaman za ta tashi, kaman za a tashi duniya? Akan na Annabi, akan na Annabi.
Ba fa ca nake wai kar a tayar, ku lura ba, ana zamanin canja mutane magana. Ba fa ca nake yi wai a bar na annabi a ringa mar haka ba. Duk wanda ya gaya wa annabi magana ko yaya take, hukuncinsa shine hukuma ta kama shi ta kashe shi. To amma abin da muke cewa, yanayinmu da yanda muke mu'amalantar Allah da manzo Allah yana nuna kamar mun fi son manzo Allah akan Allah. Za a yi wa Allah duk abin da za a yi ba mu damu ba, amma ana taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za a yi ta shirka, mushirkai muna ganin kan ma a zafafa a kansu ma a ringa lallaba su, amma da za ta tabbata a cewa mutum wannan fa annabi yake zagi, za a ga babu shi, babu shi. Amma kaga shi kuwa Allah a Ƙur'ani ya ja kunne akan taɓa darajar manzon Allah, ya kuma ja kunne akan shirka. Amma a ina Allah ya fi zafi? Akan shirka, akan shirka, akan shirka. Yana cewa sama za ta kyakkece ta rikito, ƙasa ta kyakkece, duwatsu su ratattake, an da'aw lir-rahmani walada, saboda an ce Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada. Ba daidai ba ne a ce Allah yana da ɗa. Amma kaga wai ku kuna fahimtar me nake so mu gane? To Allah ya ce wa minan nasi may yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu. Su ko waɗanda suka yi imani ashaddu hubban lillah, tsananin soyayyar su ga Allah ne. Sai Allah ya ce walau yaral ladhina zalamu. Wasu daga cikin ƙura'u suka karanta walau taral ladhina zalamu iz yarawna al'azab anna al-quwwata lillahi jami'a, ko kuma iz tarawna al'azab anna al-quwwata lillahi jami'a. Allah ya ce walau yaral ladhina zalamu, dama dai a ce waɗanda suka yi zalunci za su gani, iz yarawna al'azaba, lokacin da za mu bujiro da su a ranar kiyama su ga azaba ƙiri-ƙiri, annal quwwata lillahi jami'a, lokacin za su tabbatar da cewa ƙarfi fa gaba ɗaya na Allah ne, bai da wani wanda ba wani da yake da iko sai shi subhanahu wata'ala. Wa anna Allah shadidul azabi, lokacin za su tabbatar da Allah fa mai tsananin azaba ne. Ashe da suwana da suwana da suke tunanin za su cece su, duk ba za su iya ba. Ashe da suwana da suwana suke tunanin suna da wata alfarma da za su iya kwatar su daga hannun Allah, a lokacin za su gane ashe sun saba lamba, ba za su iya ba. Allah ya ce iz tabarra allazina tubi'u, iz lokacin da tabarra allazina tubi'u, wa'anda aka bi aka bar Allah za su barranta, min allazina taba'u, daga wa'anda suka bi su, wa ra'awul azaba, sun ga azaba ne ƙiri-ƙiri, wa taqatta'at bihimul asbabu, duk alaƙa ko kuma duk wata hanya da za su iya bi su kuɓuta su tsira, sun ga an toshe ta, ko kuma duk wata alaƙa da suke gani suna da ita tsakaninsu da wani da soyayya, yanzu Allah ya datse ta. Kowa ya zo gaban Allah a matsayin bawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ƙalan lazina taba'u, wa ƙalan lazina taba'u, wa'anda suka bi sai su ce, wa'anda suka bi shehunai sai su ce da shehunan, wa'anda suka bauta wa gumaka sai su ce da gumakan. Wa ƙalan lazina tabi'u, su wa'anda suka yi biyayyar suka ƙi bin Allah suka bi wani Allah, sai su ce minal ladhina taba'u, dangane da wa'anda suka bi, wa ra'ul a'akai, wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan. Wa'anda suka yi da'a suka bar Allah suka yi da'a wa wani Allah, sai ka ji suna cewa law anna lana karratan, ina ma dai muna da second chance. Shine law anna lana karratan, da ma dai muna da wata dama ta daban a ƙara dawo da mu duniya. Fanatabarra'a minhum, mu barranta da su mu ma, kama tabarra'u minna, kama yadda mu ma a nan suka barranta da mu.
Saboda sun ga an zo gaban Allah, an ga sun ga azaba, shine za su barranta da mu. Ina ma Allah ya mai da mu duniya, mu ma da duk izala za mu yi, wallahi mu barranta daga gare su. Haka za su ce wallahi tallahi. Allah ya ce kazalika yurihimullahu a'malahum. Na ce duk izala za mu yi ba wai ina nufin kungiyanci ba. Ka san shi duk Ahlus sunna a wajen mutane ɗan izala ne. To za su ce wallahi da in aka da mu duniya, wallahi gaba ɗayan mu sunna za mu yi, annabi kaɗai za mu bi, wallahi ba za mu bi su ba. Haka za su ci. Kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim. Wannan kwa ya kasance ne saboda Allah ya nuna musu ayyukansu asara a gare su. Wa ma hum bi kharijina minan nari, sun tabbatar da ba za a taɓa fitar da su daga wuta ba. Imam Ibn Kafir ya ce yazkuru ta'ala halal mushrikina, Allah Maɗaukakin sarki yana ambatar halin mushrikina bihi, wa'anda suka haɗa shi da abun bauta, fid duniya, a duniya, wa malahum fid daril akhirah, kuma da abin da zai kasance a tattare da su a ranar lahira, haisu ja'alahu lahu andadan, ta yanda suka ringa sa masa kishiyoyi, ai amsalan wa nuzara, yarin suka ringa sa wasu suna kwatanta su da Allah, suna sanya su su zama sa'anni ga Allah. Wa ya'budunahum, suna bauta musu, ma'ahu, tare da Allah. Wa yuhibbunahum, suna son su, ka hubbihi, kamar yanda suke son Allah. To yanzu wa'anda muke tare da su ma, kamar yadda na gaya muku, sun ma fi son wa'ancan fiye da yadda suke son Allah. Tunda mutum zai iya rantsewa akan ƙarya da Allah, amma ba zai iya rantsewa akan gaskiya da shehunsa ba. Tsabar yadda yake girmama shehunsa, ko da yana da gaskiya ba zai rantse da Shehu saboda akan gaskiyarsa ba, amma kuma yana da maƙaryaci a ƙarya kuma zai rantse da Allah. Shi sa irin wa'annan yanzu ɗan faira, ba daban shirka ba ce, da sai in ce ma ɗan faira, ɗan Tijaniya, in za ka yi wani lamari da shi, in kana son neman tabbas, ka ce ka rantse da Shehu Ibrahim ba za ka cuce ni ba, dan dai hakan shirka ne. Amma da za ka yi mar haka, in ya rantse ma da Shehu Ibrahim, to ina tabbatar ma ba zai cuce ka ba, saboda ya san ya rantse da Shehu. To ba ma zai yadda ya rantse ba da shi, saboda yana ganin ko da gaskiyarsa kai ya je ya rantse da Shehu ba a samu matsala. To amma Allah kuwa zai zo ya rantsuwa, ga sunan ma sun raina rantsuwa da Allah akan ƙarya. Ibn Kathir ya ce huwallahu la ilaha illa huwa, Allah kuwa shine abin bauta bisa ga cancanta, shi kaɗai ɗaya tilo, wala didda lahu, baya da kishiya, wala nidda ba, wala nidda lahu, ba shi da sa'a, wala sharika la, baya da abokin tarayya. Ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim ta hanyar Abdullahi bin Mas'ud yake cewa na ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ayyu zambi a'zam, wai wani zunubi ne ya fi kowane zunubi girma? Abdullahi dan Mas'ud faqihin ne a cikin sahabbai, ya tambaye manzo Allah, ya Rasulullah, ka gaya mana wai wani zunubi ne ya fi kowane zunubi girma? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah kishiya bayan shi ne ya halicce ka. Shi yasa za ga Ahlus sunna suna cewa da ɗan luwaɗi, da wanda ya kisan kai, da mazinaci, da kowane irin laifi kai, baka kai mushriki ba, ba kai mushriki ba. Shi yasa Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In dai shirka ce ba zai yafe ba, amma abin da bai kai shirka ba, duk girman zunubin, akwai yiwuwar in ya ga dama ya yafe. Duk da cewa Abdullahi dan Abbas ya ce banda kisan kai, Banda kisan kai, Allah baya yafe kisan kai, saboda Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Muhammad bin Salih al-Uthaymin a cikin sharhin Riyadus Salihin ya ce abin da zai faru, duk wanda ya kashe rai da gangan, to Allah zai kuntata mar a cikin addini har sai ya yi ridda kafin ya mutu ya bar musulunci, sai ya mutu yana mai shirka ga Allah, sai ya shiga wuta ya dawwama a cikinta. Ana tare da ni? Yawwa. Imam Ibn Kathir ya ce faɗin Allah wallazina amanu ashaddu hubban lillah, ya ce wali hubbihim lillahi wa tamami ma'rifatihim bihi wa tawqirihim wa tauhidihim lahu. Ice faɗin Allah cewa wa'anda suka yi imani su suka fi tsananin san Allah, ice saboda soyayyarsu ga Allah da cikakken sanin Allah da suka yi da tsabar girmama Allah da suke da kuma kaɗaita shi da bauta da suke. La yushrikuna bihi shay'a, ba sa haɗa shi da abokin tarayya, bal ya'budunahu wahdahu, san dai kaɗai suna bauta masa shi kaɗai ne, wa yatawakkaluna alaihi, suna dogaro a gare shi, wa yalja'una fi jami'i umurihim ilaihi, suna komawa gare shi ne cikin lamuransu baki ɗaya. Shi muminin gaske duk bukatarsa, komai nasa yana gurin Allah ne, gurin Allah yake nema, ga Allah ya dogara, ya yadda Allah shine zai mar. Wannan shine tsananin abin da yasa suke tsananin son Allah. Thumma tawa'ada ta'ala al-mushrikina. Imam Ibn Kathir ya ce sannan kuma Allah yayi alƙawarin narkowa mushrikai wa'anda suka haɗa shi da abokin bauta, azzalimina li anfusihim bidhalika, wa'anda suka zalunci kawunansu ta hanyar haɗa Allah da abokin bauta. Allah ya ce walau yaral ladhina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'a. Allah ya ce walau yaral ladhina zalamu, kamar yadda na gaya mana Nafi' da Ibnu Amir da Yaqub su kuma sun karanta walau taral ladhina zalamu. Walau taral ladhina zalamu, kenan Allah yana nufin walau da ma dai a ce tara za ka gani ya Muhammadu, allazina zalamu, wa'anda suka yi zalunci, iz yarawna azaba, lokacin da za su ga azaba kiri da muzu. Kamar Allah ne yake gaya manzo Allah, kai Muhammadu, da za ka ga lokacin da wa'annan mushirkan wa'anda suke son wani Allah yanda ake son Allah, lokacin da za su ga azaba kiri da muzu, da ka ga tashin hankalin da za su shiga ciki. Wasu malamai suka ce walau taral ladina zalamu ana nufin ka gaya musu ya Muhammadu, gaya wa mushrikai, gaya wa waɗanda suke son wani Allah irin yadda ake son Allah, da a ce za su ga lokacin da Allah zai bujuro musu da azaba, da sun ga tashin hankalin da za su shiga ciki. Amma a wannan lafazin na gabanmu, a wannan ƙira'a kai ta gabanmu, walau yaral ladhina zalamu, da a ce wa'anda suka yi zalunci ta hanyar son wani irin yadda ake son Allah za su ga iz yarawna azaba, lokacin da za a bujuro musu da azaba, to lokacin da sun ga tashin hankali mai girma, da lokacin za su tabbatar da annal quwwata lillahi jami'a, ƙarfi fa na Allah ne baki ɗayansa subhanahu wa ta'ala. Ibn Kathir ya ce wasu daga cikin malamai suna cewa abin da ake nufi da wannan maganar, ai ayanul azaba, suka ga azaba kiri da muzu, la'alimu, da lokacin, la'alimu hina izin, da a wannan lokacin za su gane cewa annal quwwata lillahi jami'a, ƙarfi fa gaba ɗayansa na Allah ne, annal hukuma lahu wahdahu la sharika lahu, ashe hukunci na Allah ne, shi zai ike yanke hukunci wa zai shiga wuta, wa zai shiga aljanna, me halak, me haram, wa anna jami'al ashiya'i tahtahu, da lokacin za su tabbatar da kowa da komai ashe a ƙarƙashin tahta qahrihi, a ƙarƙashin ikon Allah yake, wa ghalabatihi, da rinjayensa, wa sultanihi, da mulkinsa, wa anna Allah shadidul azabi, kama ƙala ta'ala, Allah ya ce kuma Allah shine mai tsananin azaba, kamar yadda Allah yake cewa fa yawma idhin La yu'adhibu azabahu ahad. A wannan yini babu wani da zai yi azaba irin azabar Allah. Lokacin kowa zai tabbatar da Allah ya fi kowa iya azaba. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Babu wani da zai yi danka irin dankar da Allah zai yi a wannan yini na ranar alkiyama, lokacin da za su ga azaba kiri da musu. Ibn Kathir ya ce, law ya'lamuna ma yu'ayinunahu hunalika, da a ce sun san abin da za su gamu da shi a wannan lokaci, wa ma yahillu bihim min al-amri fadi'i, da abin da zai same su na tsananin kaskanci, almunkari alha'ili ala shirkihim wa kufrihim, sakamakon kafircinsu da shirkarsu, lantahau amma hum fihi min ad-dalalati. Da sun san abin da zai gamu da su a wannan rana, da sun kame, da sun dena, da sun bar abin da suke kai na ɓata, na bin wani Allah, na bin wani manzon Allah, na bautar wani Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki yake ba da labari dangane da kafircewa ababen bauta da za su wa wa'anda suka bauta musu. Allah ya ce, iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u, lokacin da wa'anda aka bauta wa za su barranta daga wa'anda suka bi su, wanda aka bi zai barranta daga wanda ya bi shi. Da Allah ka kallafa, wato duk inda Allah zai wa mutane bayani fa, duk wanda ya bata fa shi ya ga dama ya bata fa. Allah fa yana gaya ma wanda ka bi ba Allah ba, wanda ka bi ba manzon Allah ba, idan aka je lahira fa zai fa barranta da kai, ya ce ba fa ruwansa da kai fa. Da mala'ikawa ne da ka bautawa, da annabuwa ne da ka bautawa, da gunkiwa ne da ka bautawa, da malam wane da kake bautawa, da shehuwa ne da ka bar manzon Allah kake bin sa, in fa an je lahira fa zai barranta daga kai, bai ce fa babu ruwansa da kai. Da Allah, wace irin lalacewa ce zaka je kana bin wanda zai barranta da kai a ƙarshen lamari? Allah Maɗaukakin sarki ya ce, iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u. Ibnu Kathir ya ce, tabarra'at minhumul mala'ika, waɗanda suka bauta wa mala'iku, mala'iku za su barranta daga gare su. Allazina kanu yaz'umuna annahum ya'budunahum fid daril dunya, waɗanda suke rai cewa wai su suna bauta wa mala'iku ne. Fa yaqulul mala'ika, sai baka ji mala'iku suna ce musu, tabarra'na ilayk, suna cewa Allah, tabarra'na ilayka ya Allah, Allah mun barranta daga wa'annan, mun dawo gare ka. Ma kanu iyana ya abuduna, ba mu suke bautawa ba ya Allah. Sai ka ji su suna cewa qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, kai ne majibincin lamarinmu, ba wa'annan mushrikai ba, ba mu suka bautawa ba. Bal kanu ya abuduna aljinna, sani dai kadai aljanu shedanu suke bautawa, aktharuhum bihim mu'minuna, da yawansu da aljanu suka yi imani, ba mu suke bautawa ba. To su aljanun za su yadda? Su kansu aljanun su ma za su barranta su ce, a'a ya Allah, mu ma babu mu babu su. Allah ya ce, wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama. Waye yafi kowa bata fiye da wanda yake roƙo, yake kiran wanda ba zai amsa kiransa ba har Allah ya tashi kiyama? Wanda ya je yana roƙon kabari, wanda ya je yana kiran shehu, wanda ya je yana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a raudarsa, ba zai amsa masa ba har Allah ya tashi kiyama. Allah ya ce akwai wanda ya kai wannan bata ƙuruƙuru ba ƙur'ani. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama. Allah ya ce wahum, kuma su wa'anda ake kira din, an du'a'ihim, dangane da kiran da suke musu, gafiluna, ba ma su san suna yi ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa idza hushiran nasu, bayan kuma sun ta kiransa a duniya suna roƙonsu, za su haɗu sun kira shehu kaza, za a yi haɗari sun kira ya Rasulallahi, za a yi haɗari sun kira mala'ikawa ne, sun kira wani Allah, to ba za su amsa musu ba har Allah ya tashi kiyama. Bayan kuma an tashi kiyamar kuma Allah ya ce wa iza hushiran nasu, Kuma idan aka tashi mutane, kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirina. Za su zama su da ake kira, za su zama abokan gaban wa'anda suke kiransu ne ranar alkiyama, kuma za su kafirce wa kiran da suka yi musu, ce su ba su suka kira ba. Kana zuwa nan zaka Allah ake roƙo, kana kiran, kana roƙon manzan Allah. Allah ake neman ɗauki, kana neman ɗaukin manzan Allah. Muna gaya ma, muna faɗa da kai, ko za ka gane ba mu ne ababen faɗan ka ban. An je lahira za a gane Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi zai fara barranta daga kai, ya ce wa Allah ba ni ba shi, ba ni na sa shi ba, ba ruwa na da shi. Wannan wace irin lalacewa ce? Kana da awasansa kuma kana yin abin da za a je lahira ya ce babu shi babu kai. Allah ne fa ya faɗa, wa idza hushiran nasu kanu lahum a'da'u wa kanu bi ibadatihim kafirina. Allah ya ce wattakhazu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Allah ya ce sun riƙi wasu ababen bauta, wasu koma bayan Allah, suna roƙonsu, suna bauta musu, wai saboda su ɗin su zame musu kariya. Allah ya ce kalla, ba za su taɓa zame musu kariya ba. Sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Da sannu za su kafirce wa ibadar tasu, kuma a lahira in aka zo za su zame musu kishiyoyin juna, ababen faɗa da su ma ba su yadda da su ba. Ga Annabi Ibrahim yana faɗa da al'ummarsa har da mahaifinsa, yake cewa yake cewa Allah yake ba da labari akan abin da Annabi Ibrahim yake faɗa, innama takhastum min dunillahi awthana. Annabi Ibrahim ya ce sani dai kadai ababan da kuka riƙa kuke roƙo, kuke kiransu in kuna cikin musiba, kuke gurfana a gabansu kuna bauta musu, ba wasu ababe ba ne ba face fa gumaka, gumaka ne. Awthanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya. Ku sani cewa soyayyar da take tsakaninku da roƙon da kuke fa a rayuwar duniya ne. Summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din. Sannan a zo ranar alƙiyama sashin ku ya kafirce wa sashi, kuna tsine wa juna. Wa yal'anu ba'dukum ba'da. Sai ka ji shehuwa ne yana cewa ku dai Allah ya tsine muku, ku kuka ziga ni wai ni ne shehu, kuka ringa bi na. Su ma suna cewa amma shehu Allah ya tsine ma, kai kace mana zaka cece mu, gashi ka zo baka cece mu ba. Shine wa yal'anu ba'dhum ba'dha wa ma'wakumun naru wa ma lakum min nasirina. Kuma makomarku ita ce wuta idan ba ku daina roƙon wani Allah ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ba ku da wani da zai cece ku ya ƙwace ku a wajen Allah. Allah ya ce wa ranar alkiyama bayan an shiga wuta kenan. Ruwaya ma ta ce, alaikum salam.
Wai ana ce a iyayen addu'a da yaran.
Na'am.
Ke a sa su ga addu'a.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan. Wata baiwar Allah ce ta turo da sadakar Qur'ani da kuɗi a yi mata addu'a, a yi wa yaranta addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da ita dukkan alkhairi, ya tsare ta daga dukkan sharri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar mata da 'ya'yanta, ta more su a duniya, ta more su a lahira. Allah ya ɗora su akan addinin Allah, ya kare su daga dukkan sharri, ya sadar da su zuwa ga dukkan alkhairi. Wannan abin da ta yi wata tarbiyya ce da za a ga mutanen da suna da ita, amma mutane yanzu ba su da ita. Wanda kuma asalin tarbiyyar Allah ne ya fara yi wa sahabbai ita. Isa ki doka cewa kar wanda ya ƙara zuwa ya nemi fatawa a gurin manzon Allah sai ya ba da abu, sai ya yi sadaka. Sayyidina Aliyu shi ya fara aiki da ayar, sai kuma aka shafe, aka ce to yanzu ba wajibi ba ne ba. To amma kenan in kayi mustahabbi ne, abu ne mai kyau. Kayi sadaka iba a bauta ce, kuma kai tawassuli da hakan, kayi addu'a a yi maka addu'a. To mu dawo kan abin da yake gabanmu. Malamai suka ce bayan an yi hisabi ranar alkiyama, ko ‘yan wuta sun shiga wuta, ‘yan aljanna sun shiga aljanna, za a kafa wa shedan mumbari. Ko ba gane ba ne ba? Shedan za a kafa masa mumbari a wuta. Malam ya zo ya hau, sai ya fara huɗuba, To ban sani ba ko zai yi innal hamdalillah ko ba haka ba ne ba, tunda dai a lahira ake ai, kuma ba sauran kafircewa Allah, kowa ya bi. Zai yi innal hamdalillah ko ba zai yi ba dai, to ban gani ba a ruwaya. Amma dai Allah ya faɗa a Qur'ani, ya ce in ya hau mumbarin nan, wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru, sai shaiɗan ya ce yayin da aka gama hukunci, ɗan wuta ya shiga wuta, ɗan aljanna ya shiga aljanna, aka kafa mar wannan mumbari a wuta, sai ya ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, ku sani cewa Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, cewa duk wanda ya imani da shi bai haɗa shi da abokin tarayya ba, ya yi masa alƙawari zai shigar da shi aljanna. Ya ce wa wa'adtukum, ni kuma na yi muku alƙawari, fa akhlaftukum, na saba muku alƙawari. Ice wa ma kana li alaikum min sultanin, lokacin da na zo nake yi muku wannan alƙawarin ban kafa muku hujjar kowa ba, komai ba, kawai roman baka na yi muku. Shi kuwa Allah ya ringa buga muku misali, shi ya halicce ku, shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, ya ringa turo muku da manzanni, amma ba ku bi shi ba. Ni kuma kawai bayani ne muku, ban ba tirsa ba dole kun ganni ne lokacin na ja ku na tirsasa ku na ce sai kun bauta a kabari? Ni na tirsasa ku ku roƙi shehuwa ne? Ni na tirsasa ku ku ringa san wani Allah yanda ake san Allah? Kawai faro man baka ne muku kuka yadda da ni. Shine wa ma kana li alaikum min sultan, ban da wani iko ko ta dama da ne amfani da ita na tirsasa ku, illa an da'autukum, kawai kiran ku ne muku roman baka, fastajabtum li, ku kuma sai kuka amsa. Allah ne bai yake ba da labarin abin da shedan yake gaya wa 'yan wuta wa'anda muka yi ta rigima da su a nan, muna gaya musu gaskiya sun ƙi yadda, suna ganin mu ne maƙiyansu, ba ma son su, zagin su muke, muna zagin wai iyayensu, wai muna zagin shehunansu. To duk in an je in shedan ya wannan bayanin, ban sani ba me za su ci. Dan wallahi tunda Allah ya faɗa sai an yi. Kuma wallahi duk wanda ya mutu yana shirka yana gurin da shi, wallahi za a yi wannan, za a halarci wannan huɗubar ta shedan wallahi. Ya ce illa an da'autukum fastajabtum li, sai ce fala talumuni, to kar ku zargen kar dan iskan da ya ce wai ni ne na cuce shi, shine kar ku zarge ni. Walumu anfusakum, shedan ba wai ce ku zargi kawunanku, ma ana bi musrihikum wa ma antum bi musrikhi, ni ba zan zarge ku ba kuma kar ku zargen kowa, shi yayi abin sa ya zo nan wajen. Sai ce inni kafartu bima ashraktumuni min qablu. Kaga wulakanci da rashin mutunci na shedan. Wai inni kuma kun gani kafartu, na bijire, na barranta, bima ashraktumuni min qablu, da abin da kuka ringa haɗa ni da shirka da Allah. Ni na san Allah ne abin bauta, ku ne dai mushrikai, ba ruwana. Shedan ne fa zai ke gaya musu haka fa. Sai ce Allah ya ce inna zalimina lahum azabun alim, tabbas azzalimai wanda suka ringa haɗa Allah da wani Allah a duniya suna da azaba mai raɗaɗi. Wataƙila in kana kallon waɗannan ayoyin za a ga me isa Ahlus sunna suka matsa akan magana akan shirka, saboda lamarin ta Allah bai ɗauka ma shi da wasa ba. Allah ya ce wa ra'awul azaba wa taqatta'at bihimul asbab, suka ga azaba ƙiri-ƙiri, aka yanke alaƙoƙi a tsakaninsu. Allah Maɗaukakin sarki ice wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. A irin wannan yanayi sai wa'anda suka yi biyayyar sai su ringa cewa wa'anda suka bi su, ina ma dai Allah zai mai da mu duniya mu ma mu barranta daga gare ku. Ibnu Kasir ya ce law anna lana audatan, dama dai a ce za a mai da mu ila duniya, zuwa ga duniya, hatta na tabarra'a min haula, mu ma mu barrata daga gurin waɗannan, wa min ibadatihim, mu barranta daga bauta musu, fala naltafitu ilaihim, ko kallon su wallahi da za a mai da mu duniya ba za mu yi ba wallahi. Da hotonsa da muke ratayawa a wuya, muke liƙa a gida, wallahi tallahi kyauta an ba mu ba za mu karɓa ba, haka za su ci. Bal nuwahidullaha wahdahu bil ibada, Mu za mu je ne mu kaɗaita Allah shi kaɗai da bauta. Sai Ibn Kasir ya ce wa hum kazibuna fi haza. Ice Ibn Kasir ya ce mana kuma fa ƙarya suke yi. Da za a ƙara da su duniyar da ya fayar dai za su, ƙarya suke yi. Wa hum kazibuna fi haza, bal law ruddu la'adu limanuhu anhu. Ce bar wannan zance, da za a dawo da su duniyar da sai sun ƙara komawa shirkar dai. Wa innahum lakazibuna, ƙarya suke yi. Wannan kuma haka Allah ma ya faɗa. Ice kama akhbara Allah ta'ala anhum bidhalika, kama yadda Allah ya ba da labari akan haka din. Walihaza, saboda haka ne ma Allah ya ce kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, kamar haka ne ma Allah zai nuna musu aikin su ya zama asara, ya tafi a banza, kamar yadda Allah yake cewa wa qadimna ila ma amilu, za mu bujiro abin da suka aikata min amalin na aiki, tunda sun yi shirka a cikin ayyukansu, faja'alnahu haba'an mansura. Da sallarka da azuminka da sadakarka da aikin hajjinka da zakkarka, matuƙar ka mutu kana haɗa Allah da waninsa, haɗa Allah da wani, kana son wani yanda kake son Allah, ba shine abin da ake magana akai ba. To a in ka zo lahira Allah zai lalata ayyukanka zai zama abu aikin banza, haba'an mansura. Ka san haba'an mansura? Ka san me haba? Alhaba'u, idan da rana, in ana rana, in kwano ya ɗan ɓule, in hasken rana ya shigo, ka kalli cikin hasken za ga wasu 'yan abubuwa ƙanana suna yawo. To wannan shine alhaba'u mansur, wanda aka tarwatsar da shi. Yanzu wannan za ka iya tattara shi ya amfani ka? Ba za ka iya tattara shi ya amfani ka ba. To haka Allah zai lalata ayyukansu. Saboda me? Saboda sun mutu suna yin shirka. Allah ya ce wallazina kafaru a'maluhum kasarabin, wa'anda suka kafirce suke haɗa Allah da waninsa, aikinsu kamar kawalwaliliya ce, biqi'atin, wanda yake wani falalan guri. Duk wanda yake yawo ko a daji ko a sahara ko yake tafiya a babbar hanya akan kwalta ana tsananin rana ya san kawalwalniya. Shine daga nesa can sai ka hango wani abu kamar ruwa yana tambal-tambal haka, amma in ka matso wajen sai ga ba wani ruwa a gurin, ashe tsabar zafin rana ce. To haka aikinsu yake, suna aiki, suna yin sadaka, suna sallah, suna azumi, suna aikin haji, suna kaza, suna tunanin za su mutu ga aikinsu can sun tara a lahira, za su je su shiga aljanna, amma kuma suna yin shirka. To yanda in kana hango kawalwalniya, in ka je za ka tarar ba komai, to su ma haka duk sun yi aikin, amma saboda suna shirka in sun je lahira za su tarar ba komai. Shine abin da Allah ya ce, wato ainihin wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a, wanda yake tsananin kishirwa in ya hango kawalwalniya yana zaton ruwa ne, ashe abin ba haka ba ne. Shi yasa Allah ya ce wa ma hum bi kharijina minan nar, ba za su taba fita daga azabar wuta ba. Yau dai mun ja karatun da tsawo ko? To ne ya kamata mu tsaya. Abin da na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.